ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na tara a karatunmu na Arba'un Nawawi, rahimallahu al-Imam an-Nawawi wal muslimina jami'an. Yau 22 ga watan biyu, watan Safar, shekarar hijira 1444, yau 19 ga watan tara, shekara 2022. Wancan sati mun kwana a bayani game da wannan hadisi da fassara da kuma ɗan sharhi mata yassar. Zai kyau na sake karanta mana hadisin, sannan na sake fassarawa, mu zo inda muka tsaya sai mu ɗora. Malam ya ce alhadithun rabi', hadisi na huɗu, an Abi Abdurrahman, an karɓo daga baban Abdurrahman, Abdullahi bin Mas'udin, Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu an, Allah ya ƙare da a gare shi, qal, ya ce حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم ya ba mu labari, wa huwa sadiqu, shine mai gaskiya, almasduqu, abin gasgatawa. Inna ahadakum, cewa ɗaya daga cikin ku, yujma'u khalquhu fi batni ummi, ana tattara halittarsa a cikin babarsa, cikin mahaifiyarsa, 40 yawman, kwanaki 40, nutfatan, yana gudan mani, thumma yakunu alaqa, sannan ya zama gudan jini, mithla dhalika, kwatankwacin kwana 40, thumma yakunu mudgha, sannan ya zama gudan tsoka, mithla dhalik, kwatankwacin kwana 40, thumma yursalu ilayhi almalak, sannan aiko masa da mala'ika, fayanfukhu fihi ruh, sai ya busa masa rai, wa yu'maru bi arba'i kalimat, sannan umarce shi da kalmomi guda huɗu, bi katabi rizqihi, lallai mala'ikan nan ya rubuta masa arzikin da bawa zai samu, wa ajalihi, da kuma ƙarshen rayuwarsa, wa amalihi, da aikinsa na duniya, wa shaqiyin aw sa'id, sannan a rubuta masa shaqi ko kuma sa'idi. To a daidai wannan guri muka tsaya, wanda a kansa za mu ɗora. Faɗinsa wa shaqiyun aw sa'id, malamai suka ce wannan suna ne ga kowa, duk wannan adam an sa masa wannan taken, shaqiyun aw sa'id. Wato idan ya ga dama ya zaɓi nan, in ya ga dama ya zaɓi nan. Shi yasa za mu ga Allah tabaraka ta'ala ya bayyana ɗan adam gida biyu ne, fa minhum kafirun wa minhum mu'min. Haka muke, akwai kafiri akwai mumini. Allah ka sa cikin muminai. To ashaqawa, wasu malamai suka ce ɗaiɗaicewa, lalacewa, ko mutum ya fada cikin astire, ya fada cikin halaka. Wani suka ce ashaqawa ta anin nar, shiga cikin wuta. Yasa za mu ga Allah tabaraka ta'ala da ya sa shi ba da bayani, ya ce wa ammal ladina shaqu fa fin nari, wa'anda suka samu shaqawa za ka gansu cikin wuta, lahum fiha zafirun wa shahiq. Az-zafir shine mutum ya fitar da numfashi waje, shahiq ya zuƙa. Yasa malamai suka ce idan Allah ya busa rai, farkon abin da yake farawa ko mai rai fitar da numfashi. Idan kuma an zo mutuwa, ƙarshen abin da ake zuƙa. To mutum ba zai iya zuƙa ba, shikenan sai ya wuce. Allah kai mana afuwa. Au sa'id, suka ce sa'id shine wanda ya samu dacewa da rayuwa mai kyau. Wani suka ce bi ma'ana aljanna, Allah ka ba mu aljanna. Da ya tashi bayani game da as-sa'id, wa amal ladina su'idu wa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard. Wanda suka samu sa'ada fa fil janna, suna cin aljanna, za su dawoma a ciki, ma damat as-samawati wal ard, muddin sammai da kasai suna nan. Sai Allah ya ce ata'an ghayr majdud, wato kyauta ce Allah ya bayar, is a gift from Allah. Ghayr majdud bi ma'ana ghayr munqati', ba ta yankewa.
To haka wannan hujja ce da aka bayar akan Mu'tazila da 'yan Qadariyya da suke ganin cewa aljanna za ta kare wata ran. Allah ya ce ata'an, kyauta ce wacce ba ta yankewa, sannan ka ce za ta yanke? Bi ma'ana idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, za a samu kyauta, za a samu arziki da wadata da dimantuwa cikin wannan ni'ima babu ƙarshe, ba ta yankewa. Haka idan wuta suka shiga wuta, su ma za su samun cikin azaba da wulaƙanci da masifu da tashin hankali wacce ba ta yankewa. Allah ya mu. To faɗinsa shaqiyun aw sa'id, za mu ga ya buɗe ƙofa ga mumini ya zaɓi gidan da yake so. Wato idan mutum ya shiga aljanna, zai ce ai shi ɗan gatan Allah ne yasa ya shiga aljanna. A shi kuma da ya shiga wuta, a Allah baya son sa, Allah sarki. A Allah ba wa kowa dama. Allah bai maka dole ka shiga musulunci ba, bai maka dole ka shiga aljanna ba, kuma haka bai maka dole ka shiga wuta ba. Duk wanda ka gan shi ya bi hanya 'yan wuta, shi ga dama. Shi yasa mutum ya cancanci a masa me? Azaba. Kamar da wani suke cewa 'yan kadariya, to zai Allah ya halce ka shaƙi ko sa'idi? In shaƙi ne sannan kuma kai sabo Allah ƙona ka, bacin tun farko shaƙi ne kai? A Allah bai halci mutum shi kadai shaƙi ba, kuma haka bai halci mutum shi kadai sa'idi ba, sai ya bashi mai guda biyu. Man sha'a falyu'min, man sha'a falyakfur. Fadin sa fa wallahi alladhi la ilaha ghairu. Fa wani suka ce lil aqiba, wawu wawul qasam ta rantsuwa. Shi za ce wallahi, na rantse da Allah, alladhi la ilaha ghairu, wanda ba wani ilah alhaq illa huwa, ba wani ilah ubangiji wanda yake na gaskiya sai Allah. Akwai abin da ake bautawa ubangiji kala kala, to amma ba na gaskiya ba ne. Duk wannan ubangijin da kake gani za su kare. In ma kuɗi ka sa a gaba, ko ka mutu ko kuɗin ya kare ko a sace. In mulki ka sa a gaba, wata ran za ka sauka shekara 4, shekara 8. In ma masu yin sanatoci ne shekara 20, 30, wata ran dai za a zo ba sa nan. Akwai wanda shi tun da yake sanata yake har yanzu bai sauka ba, ba ruwana. To akwai ƙarshe, za a zo wata ran babu shi, yana je yana gani ba zai iya ba, dole ya faɗi. To idan mutum ya ɗauki ɗan mutum mutumi ya yi gunki ya sassaƙa kamar da 'yan Indiya suka yi gumakansu lokacin da corona ta dame su, suka dinga ɗauka suna faffasawa, wai allolin ba su hana su ba. To dama allan da kai, gunkin da kai. To lafazin Allah lafazi ne na musulmi, ba a kiran wani abin bauta sunan Allah. Shi yasa kuskure ne da kuma rashin sani da kuma jahilci waɗanda ba musulmi suke kiran wanda suke bautawa Allah. Allah na musulmi ne. To duk lokacin da wanda ke ba musulmi ba ya ambaci sunan Allah, namu ya ambata, amma saboda bai niyya ba, ba shi da lada. Ko da nasu ba Allah ba ne, nasu ababen bautawa ne. Sannan inda zaka kira wanda suke bautawan da giciyan da mutanen da aka sa, shin ku ne Allah? Ba su yadda ba, ba su yadda ba. Saboda haka faɗin sa fa wallahi alladhi la ilaha ghairu, ba wani ubangiji alhaq da ya cancanta a bauta masa sai shi. Wannan lafazi malamai suka ce an samu saɓani. Wani suka ce magana ce ta wato Ibn Mas'ud, wani suka ce ta ma'aikin sallah. To dan aka samu saɓani a hadisi game da wane ne ya faɗi kalmar, al-asl, asalin bayani shine a haɗa shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, har sai an samu hujja tabbatacciya a rubuce cewa Abdullahi dan Mas'ud ne ya faɗa. To ka yadda muke gani, wa ya faɗa? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗe ta. Amma magana Abdullahi dan Mas'ud ne ya faɗa, har sai an samu hujja cewa shi ne ya faɗe ta. Yace inna ahadakum, haƙiƙa ɗayanku, nan ɗayanku ake nufi musulmi. Da ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummi, nan da musulmi da wanda ba musulmi ba. Amma nan inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna, nan musulmi ake nufi, cewa ɗayanku zai yi aiki, aiki na yan aljanna, zai dinga sallah, zai dinga azumi, zai dinga bada zakka, zai dinga kiyamul laili, zai dinga salatin annabi, zai dinga zikiri, zai dinga ababen alkhairi. In ya ganka ya maka sallama, in ka cuce shi, shi ya yafe. Aikin yan aljanna, ci kai wani dan aljanna ne, in ka doke shi ma baya rama, ko ka daki bati, kacin bati suke ci, ya kawo abinci a wawushe, dan aljanna baya magana. Akwai irin su yanzu ko? Akwai irin, Allah ka ba mu irin su. Wallahi akwai irin su, sai gansu ka ci ka sa hannu aljihunsa Sai in ɗauka, sai ya shiru, na ɗauka, sai ka ɗauki abin da kake so. To irinsa za ka ga Allah ba su kuɗin da yawa, ko da an ba su miliyoyi da an ƙwace, ko da wani sai kuɗi ta hanyar, sai Allah ba su kuɗi daidai wa daida. To irin wannan mutum na aiki na yan aljanna. Ya zo a cikin wutar waya irin wannan a cikin Sahih Muslim da Sahih Bukhari, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli janna fima yabdu lin nas. Wannan hadisi sai warware mana wannan matsalar. Mecece matsalar? Inna ahadakum, ɗaya daga cikin ku, la ya'malu bi amali aljanna, zai dinga aiki na yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, sai ya kasance tsakaninsa da mutuwa sai zira'i. Nan ne zira'i, daga nan gwiwa hannu zuwa nan shine zira'i, zira'i ɗaya kenan. Shi da kirin sai mutu, sai ya ce me? Fasbiqu alaihi kitab, sai ta biyar gashi. To wannan zai sa mana iskal, problem, damuwa a cikin zuciya. Mutumin na shekararsa 100 yana sallah, yana azumi, duk shekara sai je aikin haji, duk azumi da shi ake, ina aikin ya tafi? Sahun farko da shi ake, yana riga liman zuwa masallaci ko ladan, da aikin alheri, aikin aljanna, la ya'malu bi amal ahli aljanna. Sannan kawai zurbin da zai bai fi zira'i ba sai aikin wuta, ya danne aikin da ya shekara nawa? 100. Haka akwai iskali. Yasa ɗaya hadisin sai ya bayyana mana cewa fi ma yabdu linnas, wato zai aiki aiki na yan aljanna, yana aiki na yan aljanna shekara 100, 80, 90, 200 inda zai yi, amma yadda mutane suke gani ba san zuciyarsa ba. Ɗaurin aure shine gaba, sallar jana'iza su ne masu ɗaukan makara, masallaci su ne masu shara, zikiri su ne gaba, amma ba a zuciyarsa ke ba. Ka dawo da mu innamal a'malu binniyat. Shi da kansa yana ƙaryata kansa, shi da kansa bai yadda ba, shi da kansa ba dan Allah yake ba, dan jama'a, babu ikhlasi cikin aikinsa. Sai dai a ce ka wani, ai wani ya fi liman, wani ya fi ladan, ka wani akwai addini, wannan ai muka ta Yaraba suka ce baba addini, baba addini kenan, ko a ce masa alaja, mace kenan. Haka wannan matsala ce. To amma idan ya kasance fi ma yabdu lin nas, mu ne muke ganin haka aikin alheri ke, amma a wajen Allah ba komai ba ne, to haka abu ya bayyana, ya fito fili. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafi ya riga shi, littafin aikinsa wanda mala'ika ne ya rubuta masa tun farko, bi katabi rizqihi wa ajalihi, sai littafin ya riga shi. Dama an rubuta masa a Lawhil Mahfuz, wani zai aiki irin kaza, zai aiki irin na kaza, a lokaci na kaza, littafi zai riga shi. Shikenan sai aikata. Fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha, sai aiki aiki na yan wuta. Malamai suka ce al-kufru wan nifaq wa shirk, kafirci da munafunci da shirka shine wanda zai fitar mutum daga cikin milla gaba kiɗa. Aikin da yake ruguza, yake rusau ga aikin alkhairi, kasan rusa gida da wahala, amma yadda ake ruguza aikin lada nan da nan ake ruguza shi. Babban abin da ke ruguza aikin lada mai shirka. Yasa Allah ke cewa sallam, la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Da a ce zaka shirka ya amma sallam sallam, hasha wa kalla, bai taba shirka ba sallallahu alaihi wasallam. Kai ka ce ba da shi ake, mu da mu ake mu, amma an buga wani misali da shi don mu gane cewa shi din inda zai ma annabi wanda an gafarta masa abin da zai in yi aikinsa zai ruguje gaba kina, me zaka ce ga mu? Me shirka na zai ce ai shi ba bauta gunki, ba bauta gice. Amma duk mutumin da zai je wajen boka ko malam mai buga ƙasa, wannan shirka ce. Duk mutumin da zai roƙi wani mahaluki ya bashi wani samun buƙata ta rayuwa, shirka ce. Abin nan ba da zai baka sai Allah. Akwai bambanci tsakanin akwai mun kofi da yabo mun ruwa, wanke mun kayana, kowa zai iya. Amma abin da bani zai baka, arziki, haihuwa, samun farin ciki, samun mukami na siyasa ko na wani abu, ba wanda zai iya baka sai Allah. Shi wanda ka tambaya da inda zai iya yayi wani abu ma. Yasa ce da'ufa talibu wal matlub.
Wanda ake nema a wajensa ya raunana, wanda yake nema ma ya raunana. Daidai yake da gunki ne, kaga kuda ya hau kan hancinsa, gunki yana motsi baya motsi, ba zai kauce masa ba, ba zai iya korarsa ba. To lallai abin da zai ruguza aiki a nan shine kafirci, mutum ya kore Allah gaba ki ɗaya. Daga cikin irin wannan akwai munafunci. Kada a ce shi ba musulmi ba ne amma bai yarda da musuluncin ba, yana sallah da jama'a amma a bisa dole yake yi. Azumi zai zo kamar ya kuka, ya ce watan ya dawo, kamar ya kuka baya so. Ya shiga ɗaki zai ci waku, ya gyara cikinsa, ya gyara bakinsa, ya ɗebo irin ƙasan nan ya goga na a gane bakinsa ya bushe. To ban ce ka gwada ba, na gwada mako ka je ka sa ƙasa. Munafunci abu ne mai haɗari. Gwara ma musulunci da kafirci, musulmi an san shi, kafirci an san waye, amma munafiki ya fi haɗari, ba a san shi ba. Yasa yake fi darkil asfali minan nar, can ƙasan ƙasan wuta yake. Walan tajid lahum nasira, ba su taɓa samun mai taimako ba, saboda a duniya ba su taimaki Allah ba da manzansa, ba su taimaki addinin Allah ba. Saboda munafunci ne a su, duk abin da suke so su ruguza addinin gaba ki ɗaya. To fa yadkhulaha, sai shiga wuta, Allah ya mu da wuta. Wa inna ahadakum, haqiqa ɗayan ku, la ya'malu bi amali ahli an-nar, haqiqa ɗayan ku zai dinga aiki aiki na 'yan wuta. Kace ma kafiri ne, to amma malamai suka ce Allah nufin musulmi ne amma aikinsa na 'yan wuta, zai dinga zina, ya dinga shan giya, ya dinga caca, ya dinga kabira da kaba'ir kala kala, duk saban Allah zai aikin da zai kai shi wuta shi ke aikatawa. A ɗaya hadisi ce fi ma yabdu lin nas, kamar da mu muke gani, amma mutumin nan ba abin da ya tsana a cikin zuciyarsa fiye da wannan aiki. Ba ya son saba Allah, ba ya so yayi, kullum faɗa yake da zuciyarsa akan kada ya aikata. Akwai irin wannan misali, akwai mutumin da za ka same shi yana neman ilimin addini ya kasa ganewa, ko Allah balance da wata lalura ta taɓin hankali, ko kuma an jefe shi da sammu, aikin masallaci bai zo ba, daga an kira sallah sai gudu. Akwai wanda ake jefe su irin wannan, irin 'ya'yan malaman nan, irin mutum mai kirki sai a jefe shi, ko wani lada ne malam, sai wani ya jawo shi wai ashe su da kiran sallah sai ya jefe shi, daga an yi kiran sallah sai ya gabas, sai ran da ya dawo. Allah mana maganin irin wannan shari, dan adam bai da kirki, Allah shirye su. To yana aiki na yan wuta, dan na sabo, sata shine, hada husuma shine, munafunci shine, ayyuka kala kala, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, har sai ya kasance tsakaninsa da shiga wutar illa zira'i, zira'i da. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafi riga shi, dama an rubuta tuntuni bana zai aiki irin kaza, amma an ba shi choice, Allah ba shi dama. Kamar alga misali, kai ne zan ake ka bata, sai ce in ka fita daga wannan titin Lamido Crescent, ka bi ta Korau Road, ka bi ta kaza round about, ka bi round about nan fa, ka bi ta hanyar Welcare, ka bi ta nan fa, gadan nan ka hau ka dan duro haka. Ba an faɗa ba, na gaya ma ka fito bakin titi, sai ka duba ba wanda ke kallon ka, sai kawai ka bi ta Tarauni, ka bi ta Lodge Road, ka yi can asibitin Nasarawa, ka kiya ta Ibrahim Taiwo Road, ka kiyo ka zo bata. To haka Allah ya mana, ya baka dama ka shiga aljanna, ya ba dama shiga aljanna, amma a littafin an rubuta zai bi ta can, zai bi ta can, duk wanda ya zaɓa shi kenan. Haka Allah bai mana dole ba na shiga aljanna, yawan dole na shiga wuta ba. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafi ya rigaye shi. Fa ya'malu bi amali ahli aljanna fa yadkhula, sai aiki aiki na yan aljanna, sai tuba, yayi nadama, ya bar aikin nan, yayi istighfari, zaluncin da ya ɗauka na hakkin mutane, dukiyarsu ya mayar musu, wanda ya zazzaga da baki ya je nemi afuwa sai ya yafe masa. Yana neman yafiyan nan malam, sai aje sai mala'ika mutuwa, shikenan an yafe masa. Dama Allah abu ne mai sauƙi, inna Allah ghafarul liman tab. Allah kana tuba nan da zai karɓa. Allah ka yafe mana, Allah gafarta mana. Wannan hadisi mana ce rawahu al-Bukhari wa Muslim, qada Muslim suka rawaito. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi da muka ɗauka.
Yau za mu ɗauki, yadda muka ambata, fa'idoji game da wannan hadisi, wanda wani malami ya ƙirga sun kai guda 120 fa'idoji na wannan hadisi kawai. Duk da cewa wasu fa'idojin za ga suna shiga cikin juna, iyakaci a canza kalmomi da kuma ƙarin bayani. To za mu yi ƙoƙari mu ɗan ba da kaɗan daga ciki insha Allah. Za mu dinga duba lafazin farkon hadisin, muna kallo muna ɗaukan fa'idoji daga cikin hadisin insha Allah. Fa'ida ta farko, wannan hadisi ya nuna mana darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma cewa lallai annabi ne, manzo ne, babu shakka babu tantama daga wajen Allah. Allah ne ya aiko shi, baya faɗin abu a bisa san ransa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tunda ya ba da labarin abin da ba wanda ya san wannan labarin a lokacin sai shi da Allah masa wahayi. Kuma ba a gano wannan labarin sai da yanzu aka samu ilimin zamani ya ba da wannan bayani, har a gane wani stages na haihuwa, kwana nawa mani yake a cikin mahaifiyarsa, a cikin rahim. Sannan changes ɗin da ake samu, developments da ake samu kala-kala. Ka san yanzu ne alaga misali aka yi wata kyamara 24 hours take aiki kyamarar, sai a sanya ta akan wani katon gini, sai ta a dinga speeding ɗinta, sai ga hadari ya wuce, rana ta faɗo, dare ya zo, sannan dare ya kau, rana ta sake dawo. Dan adam ne sa wannan. To ban sani ko za su sa kyamara a cikin mutum ne a gano yadda changes ɗin suke yi, za su gane ba su ganewa ba. To Annabi sallam ya ba da wannan labari wanda ba wanda ya sai ba da labarin sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi zai ƙara mana soyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabin mu ne. Sannan mu gode wa Allah, Allah mu gode maka da ka daga cikin mabiya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ba da wannan labari. Labarin da ya bayar ya musuntar da turawa da dama a bisa wannan bayani. Sannan abu na gaba ga cikin fa'ida wannan hadisi, za mu gane yadda sahabbai suke girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suna girmama shi, suna ba shi kalma ta yabo, ya ce wa huwa sadiqu al-masduq. Wannan daraja ce. To amma mutum ba zai iya baka wannan daraja ba sai na saka. Sannan fa'ida ta gaba shine lallai idan kana so a fahimci maganarka, ka girmama ta, ka kamba mata, ka ba ta daraja. Shine girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace shi fa annabin nan as-sadiqu ne fa, labarin da zan baku da wajen mutum fa mai gaskiya ne fa, ka gaskiyar ma shine gaskiyar gaba kiɗa. Sannan almasduqu fa, gaskatawa ma shine abin gaskatawa gaba kiɗa. To ka sakun ne ka ji me zan faɗa. Sannan daga cikin abin da za mu fahimta a cikin wannan hadisi, cewa kowane ɗan adam yana fitowa daga cikin cikin babarsa, daga cikin rahim. To amma akwai wanda yake fitowa ba a cikin rahim ba, ana iya samun wato miscarriage, manin da ruwan da suka haɗu na mace ya je ya tsaya a cikin wani guri ba a cikin mahaifa ba. Allah in ya ga dama mutum ya rayu, in ya ga dama mutum ya mutu. Shi sa ya ce fi batni ummihi, bai ce fi rahimi ba. To da rahim mahaifa kenan, amma batni ummihi ya haɗe komai da komai. Akwai wanda za a haife shi da riga, rigar da take covering ɗinsa. To shi baby inda yake cikin ciki waje ne mai yauƙi da wannan rigar ta lulluɓe shi. Ita rigar protected shield ne, wato kamar vest ce, irin vest rigar nan ta kare shi. In zafi yayi yawa ta rage, in sanyi yayi yawa ta rage. Tana ba da reaction, tana kawo masa labarin mahaifiyarsa. Idan ta takura shi ma ya takura, in ta ji daɗi ka gana motsi, yana jin daɗi. Sai ce fi batni ummihi, a cikin babarsa. To shi kuma abin da ya rufe wannan vest ɗin rigar suke cewa mai riga, idan ya fi mutum da ita zai ce ai mai riga ne, wani sai an buɗe ta an yage ta. Bayansa akwai mai jini ya kewaye a cikin mahaifar.
Yace nutfa. Nutfa, wasu malamai sun bayanin nutfa, me ake nufi da nutfa? Suka ce nutfa ɗin nan jism ne, jiki ne. Jikin wani iri? Makhadi, wato wanda ake haifar da shi. Da abin da ke makhad, wanda ake haihuwarsa ta hanyar haihuwa, shine makhad. Sannan mustadir, cycle ne, kamar cycle yake shi nutfa ne, kamar kewaye. Abyad, fari. Sannan khalin min al'adha, ba shi da gabbai, ba shi da gabbai a jikinsa. Tunda an ce ma mustadir, cycle, kawanya ita ce nutfa, to haka wannan yayi daidai da abin da ake faɗa. Sannan suka ce 5 milliliter. Kaga 5 milliliter ɗan ƙarami ne. To sannan idan ka kalla gaba, ya ce sun mai kuna alaƙa. Alaƙa suka ce 35 milliliter. Shi kuma za a gan shi yana ɗan kai, kaga ya fi nutfa girma. Za a gan shi kamar duda, kamar irin tsutsan nan haka yake, shine alaƙa. To don mu koma mai science ya faɗa game da wannan abubuwa guda biyu, za mu ga alaƙa, malamai sun koma Larabci sun samu ma'anarsa literally, a hakikanin ma'ana. Me ake nufi da alaƙa? Alaƙa akwai ma'anarsa guda uku. Abu na farko, yana kama da leech. Mai leech? Wata tsutsa ce ake samunta a kududdufi ko a wajen ruwa, yan baka, take liƙewa a jikin hannun mutum, take shan jini. In ka same ta, sai ka samu kamar wuka ko wani abu, sai ka farɗo ta. Sannan ma'ana ta biyu, suspended thing. Mai suspended thing? Abin da yake bai ɗamfar da komai ba. Kisa Allah ce waja'alnahu fi qararin makin. Allah ya sanya nutfa ina cikin qarar makin, guri tabbatacce, gurin nasan tabbata, abin da zai dame shi. Yanzu likitoci sun ɗauki hoton yadda nutfa yake da sitin alaka, ana ganin su a cikin mahaifiya, sun zana, sun diagram ɗinsa. Sannan abu na uku na mana alaka, blood clot, blood ya yi clotting, wato daskararren jini, wanda za a ga shi alaka ɗin nan, wato lafazin alaka abu mai liƙewa. To a ciki za a ga gaje a daskare a jikinsa, amma kuma jinin baya flowing a jikin mutum ba, wato jini baya yawo a jikinsa, shine alaka. To thumma yakunu mudgha, sannan ya zama mudgha. Me tace mudgha? Suka ce abin da aka tattauna shi, kamar nama ne aka tattauna shi, haka yake. Kuma abun mamaki, idan ka duba stage inda yaro yake mudgha, bacin 40 na alaka, ka zo mudgha, za ka tarar da shi mai bayansa kamar ka ci cingam, sai ka yi shi kamar kewaye haka, kamar kewayen haƙori, sai ka ɗan gatsa haka za gan shi. Wannan huda, kamar huda haƙorin da ya alama a jikin cingam, shine ƙashin bayan vertebrae, ƙashin bayan mutum, haka yake a bayansa. Saboda shi ɗan adam kan ya zama mutum, kan kafa ta fito, haka yake sungul sungul daga kan har bayan da dungu, haka yake gaba kida. To malamai suka gane wannan ta hanyar mai sciences, to lallai Qur'ani ya aka ba da wato accurate description na halittar ɗan adam, wanda lokacin babu kyamara, ba mutum mai leƙa ya je ya gano ya dawo. Mutum ya leƙa ba zai dawo ba, ba zai ma leƙa ba. Amma aka ba da bayanin da yake yanzu kwamfuta kyamara ta bayar na hakika. To daga cikin abin da za mu duba, za mu ga nan an ba mu stages guda nawa? Guda uku. Wato ashe ɗan adam Allah yana busa masa rai bayan yaushe? Bayan kwana 100 da nawa? Da 20. To an samu saɓanin malamai, shin idan aka busa mutum rai, mutum ne ko kuma mutum ba ne? Imam Ahmad bin Hanbal, Sheikh Islam bin Taymiyya da Ibn Baz, Ibn Uthaymeen da sa Albani sun taɓa kan cewa, da wasu malamai da dama, cewa duk wanda ya wuce 40 farko, ta biyu, ta uku, a bisa wannan hadisin thumma rasalu ilaihi malak, Fayanfukhu fihi ruh, sai a koma masa da mala'ika ya busa masa rai. To a lokacin ya zama ɗan adam alhai, al-insan alhai, ɗan adam mai rai. Idan ya faɗo shine as-saqt, aka yi barinsa, tunda an busa masa rai ya faɗo a mace, amma tunda an busa masa rai za a yi masa wanka, a masa sallah, abin da shi a makabartar musulmi. Haka in ya kai wata na 5, na 6, na 7, na 8, na 9, aka yi barinsa, ko da bai ƙara ba. Jama'a ta biyu suka ce a'a, ɗan adam ba za a yi masa wanka a masa sallah ba har sai ya fito ya yi ƙwalla ƙara. Ana yawa su cin ya, wato ya ce da raina. In ce in ya dama tun da ake kasa kunne, sai a kasa kunne a ji ya yi ƙara, sai a yi bishara, masha Allah, masha Allah, an haifi yaro. To in ya zo zai gado, abin da ya samu za a mallake, za a gaje shi in ya mutu. In ya mutu za a masa sallah, a masa wanka, a masa sallah. Suka ba hujja da hadisin da Ibn Majah ya rawaito da Abu Dawud da Tirmidhi da malamai da dama, sai da Imam Al-Albani ya za a fashi, wasu malamai ko sun hassana shi, amma wasu malamai suna gani bai inganta ba kwata-kwata. Asalin yake cewa idan yaro istahalla, wato ya kwala ƙara, shine fa innahu yusalla alaihi, yughsal wa yusalla alaihi, za a yi masa wanka sannan a masa sallah. Imam Al-Albani ya za a fashi a cikin wato Ahkamul Jana'iz, wannan sabanin malamai ne. Sannan Malikiya su ma suna ganin wannan ra'ayi cewa dole sai yaro yayi ƙara, yayi kuka, in ya kuka sai a musalla. To duk wanda ka ɗauka yayi, duk wanda ka ɗauka yayi, saboda abin da ake gani a ciki Allah bai ɗora masa mai hukunce hukunce ɗan adam ba, amma idan ya zo duniya da ransa yayi ihu ya ƙara, to ya zama ɗan adam cikakke. To wani suna ganin a tun lokacin da aka busa masa rai ya zama ɗan adam. To sai aka ba su argument, aka ba su kamar musunceceniya, suka ce to ai tun lokacin da yake gudan mani jikin na motsi. Aka ce ya aka yake motsi scientifically kenan? Suka ce ai duk wani abin da yake jiki ne, inda yana transforming, yana girmama, ya developing a jiki, akwai cells a jikinsa. Inda akwai cells a jikinsa to da ransa. Inda akwai cells a jikin abu da ransa, saboda cells suna motsi. An gane Hausa da suke faɗa? Sai ce ai tun farko da ransa. To irin mutanen masu abortion, alkyashin da abortion, mai abortion shi mutum je cire cikin da yake da shi, an yi hanya mara kyau, ko kuma mai gidan baya son haihuwa, ta ce sam sam ciki a 10 ga ƙari bai daba, a je a sauƙi. Ya ce me ya ci mai ba su, amma Allah ne ke ba ya manta. Ya je ce a cire. To shin aka cire a kamar bayan sati 3, kamar sati 5 kenan alal misali, shin mere ya kashe ko mere ya kashe ba? Wasu na ganin tunda yana da motsi, yana developing, yana girmama, mere ya kashe. Wasu na ganin a'a, sai an busa masa rai, idan an busa masa rai ya kashe mai rai. To ala kulli hal, ra'ayi mafi inganci ya fi zama akan cewa sai an busa masa rai bayan kwana 120, 40 40 guda uku kenan, sannan ake busa masa rai. Daga cikin fa'idojin wannan hadisi za mu iya gane cewa lallai wato faɗinsa mudgha, mudgha kala biyu ce. Ya ce mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Akwai tsokar da take chewed, wacce aka tattauna ta, ya ce mudgha. Ya ce mukhallaqa wacce aka halicce ta, da kuma ghairi mukhallaqa wacce ba halicce ta. Shi za ga a lokacin ya fito dul, an yi bari, ba ka kasa gane ina ne kan ina ne ƙasa, ba halicce ta ba. Wata ce mukhallaka shine wanda hannu ya fara mutuwa, hannu ya fara mutuwa, kafa ta fara miƙewa, sannan za a gan shi da katon goshi dama, da idanuwa ba kyan gani, in ka kalla ba ka sake kalla ba. To a cikin goshin da girmansa idanuwa suke fitowa, kunne ya fito, hanci ya fito, baki ya fito, ikon Allah. Sannan nan ya tsuki. Da asali ba a gane wuya, ba bambanci tsakanin wuya da kafaɗa, sun gule shi, amma sai wuya ya matse, kafaɗa ta fito. Allah yasa Allah ya yabi kansa. Me gaya kansa?
Na tabarakallahu ahsanul khaliqin. Duk yadda suke za ga sun dolls, sun yan tsana da ɗan mutum mutumi. Akwai mutum da na gan shi yana zana gunki malam, gunki da kasan na gaske, an yi fasaha a cikinsa. To amma yadda Allah ya yi ɗan adam shine kat, shine ƙarshe. Duk yadda bature da wayansa zai yi mashin mai magana, yanzu sun fara yi mashin mai magana, mashin mai aiki. Akwai wanda suka yi shi a Dubai ma, suka sa shi a Dubai, in zai faɗi sunanka da inda kake, amma sai an sa masa, ya san masu gidansa da inda suke, kuma ya gaisa da kai zai gane yaushe ka zo, irin wannan abubuwan. Amma ba sai ɗan adam ba. Yadda Allah ya mu ya mana flesh da tissues ɗin a jiki, ba wanda zai iya wani, sai su ɗauko roba da wani abu su makala. Amma wannan fata da kake ganinta, ba wanda zai yi da sai Allah tabaraka wa ta'ala. To a wannan hadisi an ba mu stages guda nawa? Guda uku na halitta. To za mu ga a Ƙur'ani ya zo da bambancin abubuwa kala-kala, kamar iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Wasu malamai sun fassara alaq bi ma'ana almani, ba wannan alaqa din ba, tunda alaqa mataki ne na biyu bacin mai nutfa, tunda mani abu ne mai danko, ma ya'allaqu bil yad, abin da ke liƙewa a hannu. To za a ga kuma a Qur'ani an sake ba da wani bayanin, walaqad khalaqal insana min sulalatin min tin. Sulala shine wato khulasat, wato idan aka samu tabo da ruwa, wato ragowar wanda da ruwa ruwa a ciki da tabo tabo, da shi Allah ya mutu. To ashe kaga an ba mu stage guda biyu, da mani da kuma me ƙasa. Sannan aka faɗi mudgha, sannan aka faɗi alaqa, sannan aka faɗi me nutfa. Kaga mun samu stage nawa kenan? Guda biyar. To irin wannan tsari za mu gane cewa Allah tabaraka shine kaɗai mai halitta. Wannan hadisi cikin fa'idar sa malamai suka ce zai koya mana rashin girman kai. Ashe ni ga asali na, ashe ma daga nan nake, to me zan dinga daga hanci ina hura hanci? Ah, me kawo kiyayya? Me kawo tsana? Me kawo gaba? Tun asalin ma gaba ki daga nan ne. Sannan daga cikin fa'idar wannan hadisi faɗin sa thumma yursalu ilaihi al-malak, wato Allah ya kiyaye dan adam gaba ki ɗaya, ya turo masa mala'ika a cikin babarsa, ya turo mana mala'iku a raye muna nan, akwai kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, suna kewayawa, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mala'iku yata'aqabuna alaykum mala'ika, mala'iku suna zuwa masu duty, duty suke mala'iku, wani sun gama duty za su tashi, wani za su zo, suna kiyaye mu. In mun zo mutuwa a kawo mana mala'ikan mutuwa ya zo, in mun shiga kabari akwai mala'iku suna nan. Allah kare mu gaba kiɗa ya kula da rayuwar mu, misa ban bauta masa ba tabaraka wa ta'ala. Almalak, mala'ika daga cikin mala'iku. Wannan mala'ikan yana rubutu, mala'iku suna rubutu a bisa mai umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya ce su rubuta, su rubuta. Faɗinsa almalak, mala'ika, Allah ya bashi wata daraja ta daban wanda baya sanin sai abin da Allah ya sanar da shi. Ke za ce wa yu'maru bi arba'i kalimat. Wasu malamai suka ce wannan mala'ikan shine yake zuwa wajen kowa, ya zo wajena, ya zo wajenka, ya zo wajensa. Wasu suka ce a kowane mutum da nasa mala'ika, kamar da akwai mala'ikan busarai, akwai mala'ikan mutuwa da sunansa malakul maut. Shi ma ba shi kadai, akwai 'yan kazaginsa, akwai jama'arsa. Wannan zuwa cikin hadisi ya tabbata ga Manzon sallam, su ne za su fara jan ran mutum daga cikin babban dan yatsa, su ja, su ja, har sai sun zo nan, sai cire da ƙarshe. Shi mala'ikan mutuwa shi zai cire ran da ƙarshe. Yasa idan mutum ya zo mutuwa zai hango su mala'ikun cire rai maddal basar, iyakacin ganinsa, yadda kake kallo ƙarshen ganinka haka za ka hango su ga nesa. Kana ganin su ka daina ganin komai, ka daina jin komai.
Allah ba mu kyakkyawan ƙarshe. Sannan idan ya zo, fa yunfakhu fihi ruh, sai busa masa rai. Wasu malamai suka ce rai nan a lokacin Allah ya halicce shi. To amma wannan maganar gaskiya tana da rauni. Mafi ingancin magana, ran nan yana nan saboda Allah ya cire rayuka daga ina? Daga tsatsan jikin Annabi Adam alaihi salam, duk wanda za su zo ƴaƴansa. To haga ashe rai ya daɗe. Akwai magana akan cewa rai yana mutuwa ko baya mutuwa. Su wanda ba su imani da Allah ba suka ce rai yana circulating ne, ran da yana nan, shi rai nuraniyun ne, na haske ne. To sannan sai suka ce rai ɗin nan zai iya shiga jikin dabba sai ya zama dabba, ya shiga jikin mutum sai ya zama mutum, ya shiga jikin bishiya ya zama bishiya, ya shiga jikin tsutsa ya zama tsutsa. Wannan su ne wanda ba su yarda da Allah ba, suka imani mai da mata, wato rayuwa tana circulate, cewa in mutum ya mutu ma is another transit. Wai transit ne, kun san transit ai? Mai transit, mutum zai je Lagos a jirgi ba mota ba, sai sauka a Kaduna a jirgi ya huta ko a minti 30 a ɗebo fasinja a sake miƙewa. Wai transit, wai life continues, rayuwa tana ci gaba. To wannan rashin sanin Allah ne. To mala'ika shi ke busa rai. Ran nan ba wanda ya san wane ne rai, ya rai yake, ta ƙaƙa ke busa masa, zai zo ƙirjinsa ne ya fesa kamar da aka fesa a jikin wato Nana Maryam, ya busa a ƙirjinta. Ba mu sani ba, Allah ne kaɗai sani. Sannan ce yu'maru bi arba'i kalimat, zai ba da umarni da kalmomi guda huɗu: bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqin aw sa'id. Wato ashe arzikinka tuntuna wajen Allah, an rubuta shi. Wani ya samu miliyan 20 a duniya, wani ya samu biliyan 8 a duniya. Shikenan, kar ka taɓa damuwa. Amma sai Allah ya ɓoye mana, ba wanda ya san me zai samu. Shi sai aka ce ka je ka nema, tafi kasuwa alaji, tafi kasuwa, je ka gona, yi karatu, ka samu aiki, ka nemo arzikin da Allah rubuta maka. Tunda Allah rubuta ba san nawa ba ne, ashe kuskure ne ka zauna ka ɗora kafa ɗaya kan ɗaya a gindin bishiya kana jira arziki ya faɗo daga sama. Suka ce suicide. Me suicide? Mutum ya zauna inda dutse yake faɗowa ya faɗo masa, ya kashe kansa da kansa. Sannan ajalinka yana nan, yana nan. Wani suka ce ajalin mutum baya karuwa. Maƙalo fi inganci, ajali yana karuwa mai ta hanyar mai addu'a, ta hanyar biyayya, sada zumunci. Sada zumunci yana ƙara ajali. Kamar ajalinka shekara 50, to kana yawan sada zumunci sai Allah ƙara mata 51 ko da biyu ko da biyar, ya danganta yadda Allah ya ga dama ya ƙara maka. Sannan wa amali, da aikinsa, kullum muyassarun bima khuliqa lah. Duk wannan adam Allah ya sare masa irin yadda aka halce da shi, irin yadda zaka iya, ba dole ba ne ni na iya. Zaka yi kiyamul layl raka 20 kullum, ni ta yi biyu zan yi ko to yadda zaka iya na'i Allah ya gani. Wa qul i'malu, ku yi aiki, Allah ga aikin. Wa shaqiyin aw sa'id, Allah ya ba mu dama guda biyu, wanda ga dama ya imani, wanda ga dama ya kafirce. Daga cikin fa'idoji na wannan hadisi har ila wanda za mu ɗauka, za mu ga cewa aljanna tana nan, wuta ma tana nan. Wanda Allah ya rubuta masa sa'id ne a ciki, ya bi hanyar sa'ada, zai samu aljanna. Wanda Allah ya rubuta masa shaƙi ne, ya bi hanyar shaƙiyanci, zai shiga wuta. Allah ya kiyashe mu. To ashe mutane kala kala ne. In ka bar mutum a ɗabi'arsa, zai bi hanya mai kyau. Kullum mauludin yuladu alal fitra. Duk ɗan adam ana haihuwarsa ne a bisa natural way of Islam, the natural way of Islam, hanya ta ɗabi'a ta musulunci shine bautawa Allah ɗaya, baya bautawa tazad wanda suke karo da juna. Ɗabi'arsa mutum ne na arziki, mutumin kirki, mai taimako. To ba a cika samun canji ba. Suka ce wannan hadisi ya nuna mana cewa za ga mutum a haife shi cikin abu mai kyau, ya ƙarasa rayuwarsa cikin abu mai kyau, kashi na ɗaya kenan. Wani haife cikin abu mara kyau, ya ƙarasa rayuwarsa cikin abu mara kyau.
Yadda za ka ga wani shi asibitin ma a Turai aka haife shi, a Turai, karewar ci gaba kenan. Wani katon inji malam da shi aka haife shi, aka dinga sa masa kayan Turawa, su Pampers, irin abubuwan da ake sa na Turai gaba kiɗa. Bai taɓa kwantawa a ƙasa ba ko tabarma, bai taɓa cin tuwo ba. Kawai an ga tuwo munna kake malam, kaman yawo zai zuba ka ga tuwo. Shi bai taɓa cin tuwo ba malam, kayan daɗi da jin daɗi da wadata, kuma haka zai rayu har ya mutu a ciki. Wanda kuma Allah sarki, a cikin ruwa ma za a haife shi, ana haihuwarsa ɗin ta zaro ɗan babar ko da bala'i malam, Allah ya shi ta ruwa ya fito, ko ana haihuwarsa ya faɗi ƙasa, a goggoge masa, ya ƙwalla ihu, goggoge masa ƙasar gidan, buka buka ma ana ga rana tana shigowa ta ciki. Ya rayu a daji, ya mutu a daji, wahala cikin wahala. Kashi na uku shine mutum ya taso cikin jin daɗi da wadata, sai rayuwa ta juye haka upside down. Allah ya kiyashe mu, juyin dankali kenan, ƙanana su koma sama. Allah ya kiyashe mu da wannan rayuwar. Da da akwai, yanzu babu. Kaga mutum malam baki ya bushe, ido ya yi kore malam, kaga shi na tangadi saboda sifar rayuwa. Ka rasa wani ina kake ne? Ayya, mun tashi, ai mun yi gabas. Sun yi can, sun nausa malam, sun ba unguwar. Kashi na huɗu shine mutumin da za a haife shi cikin wahala da tashin hankali da bala'i, sai kun ƙarshen rayuwarsa malam ya samu jin daɗi, ya samu arziki, ya samu yadda za ga mutane suke yanzu. Yadda za ga mutum malam an haife shi a wani ƙauye, yana zuwa makaranta babu slippers, uniform ɗinsa ya kekkece, amma ya boko, ya fito ya zama gwamna, wallahi ya zama sanata malam, ya zama shugaban ƙasa, ko ba a yi haka ake. Kana ganin malam cowboys masu kiwon shanu a America, su Bush da 'yan wansa 'yan Texas, masu kiwon cowboys ne, sun mallaki America. Mu ma a Kano akwai, ba sai na faɗi suna ba. Haka abin yake. To Allah kyauta mana. Daga cikin wannan hadisi za mu gane fa'idar rantsuwa. Mutum zai rantse, ya rantse da Allah. Man kana halifan falyahlif billah, fa wallahi alladhi la ilaha ghairu. Kana so ka tabbatar da magana da gaske kake, ka rantse da Allah. Ba a san yawan yawan rantsuwa sai lokacin da yake ya dace ka rantsuwa. Ana yin rantsuwa don a yadda da kai, ana yin rantsuwa don ka nuna emphasis, ƙarfin magana ka. Ana yin rantsuwa don me? Wanda yake inkari ya yi imani, sannan kai ma ka jinjina magana ka. Sannan ka cikin wannan fa'ida ta wannan hadisi za mu ga cewa har ila yau a yanzu akwai mutumin da yake aiki na 'yan aljanna. Shi yasa abin da in kana so ka zauna lafiya, ba ruwanka da judgment na mutane. Judgment yana wajen Allah. Don't judge others. Kada ka hukunci akan kowa, ka bari Allah ya kansa. Sana'arka, me kake yi, ɗabi'arka, addininka, ba ruwanka. Mutum baya zuwa masallaci, ya cika masa nasiha billati hi ahsan. Mutum ba kyauta iyalansa, billati hi ahsan, kai masa nasiha. Ba kyauta iyayensa, in ya samu baya ba su, baya zuwa gaishe su, ba faranta masa rai, in masa nasiha billati hi ahsan, addinu nasiha. Amma ka bashi aljanna ko wuta ba naka ba ne. Fa'ida wannan hadisi, kullun yadkhul jannata illa man aba. Ko zai shiga aljanna sai wanda ya kiya. Ko zai shiga aljanna sai dai wanda ya kiya. Sannan wannan hadisi ya mana bayani akan me muhimmancin alqadar. Mutum imani da qada'ullahi da qadari. Me qada'ullah? Shine hukuncin Ubangiji, abin da Allah ya hukunta a cikin Lawhul Mahfuz. Alqadar, abin da Allah ya kaddara khairan aw sharran. Cewa mumin ya imani akwai kaddarar Ubangiji, kuma ba wanda ya santa sai Allah. In ta zo mumini, mumini imani a yi ta zo. Kada nuna in yatsu ya ce wane da wane da wance, a ai kaza ne na yi. Da babur ɗinka ko da motarka ka kai gyara jiya, yau da ka hau irin gadar nan ta hoto da ake gyarawa, Ka gangaro, ya gangaro kai. Allah kiyaye. Suka ce ai makanikin jiya ne, shine bai gyara batir wannan birkin ba, ba ruwansa, ta ma ko taɓa wajen bai ba, haka Allah ya kaddara mutum zai gangaro. In ce gadan nan Allah shirye su, kada mota ta haute baya, na ga ta yi tsawo da yawa ko. Daga cikin fa'ida wannan littafi, alkitab, littafin ajalinka, littafin aikinka, littafin rayuwarka, kowa da littafinsa. Ko littafin nan sai zai aiki a ƙarshen rayuwa, sai zai aiki a halin da muke ciki. Sannan daga cikin abin da za mu fahimta a cikin wannan hadisi har ila yau, arziki da ajali da aiki ba na san labarin sai Allah. Arzikin da zaka samu Allah ne ka sani. Ƙasar da zaka mutu ta ga cikin abubuwa guda biyar wanda ba wani san sai Allah, shine ajal, shine inna Allah indahu ilmu sa'a. Allah shi kadai yake da sanin yaushe za a tashi alkiyama. Wa yunazzilu al-ghayth, shine kadai san lokacin da za a saukar da ruwan sama. Sannan Allah shine kadai san abin da ke cikin ar-rahim. Wa ma tadri nafsun ma za taksubu gada, ba wanda ya san me zai samu gobe. Naira, kwandala za ka samu yau baka da kuɗi, ba wanda ya sani sai Allah. Abu na biyar, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimul khabir. Mutuwa ba wanda ya sani sai Allah. Sai mu ce uku na. Saboda haka kar ka damu da rayuwarka, ta yi maka daɗi ko ba ta yi maka daɗi ba, kai dai gyara lahirarka, tun ajalin nan yana binka. Wannan malamai suka ce guda hudun nan su ne kaɗai aka rubuta mutum a ƙeyarsa da forehead ɗinsa gaban kansa. Guda hudun nan duk inda ka kalla ga su nan, in ka kalli can mu ne kaɗai ba ma gani, amma an rubuta maka a jikinka kamar su ne sunan mutum na farko. Sunan mutum na farko, arzikinsa, aikinsa, ƙarshen rayuwarsa, ɗan aljanna ko ɗan wuta. Suka ce wannan abubuwa guda hudu da Allah rubuta ɗan adam sun cire mana ƙeta da mugunta, sannan sun komar da mu zuwa ga Allah, munibina ilai, ay raji'ina ila Allah, masu koma ga Allah. Wanda in ka fita neman aiki baka samu ba, daman an rubuta maka. Ka je neman kuɗi baka samu ba, daman an rubuta maka. Kana Kano kawai ka ji baka son zaman Kano, inda ce habawa ne, ya hakuri ka zauna Kano, ce ai sam shi Dutse Gadawur yake so ce. Mutum ya kwashi iyalansa ya koma Dutse Gadawur, yana zuwa ta da mala'ikan mutuwa, ajali. Ko gada nan ta Kura suka kibe, akwai wace gada ce a hanyar Zaria take kibar da mutane ne, Allah kiyaye. Ajali. Aka ce da wani zauna, kar ka tafi, kar ka tafi, ai shi sam ba zai iya zama ba, sai yana tafiya suka yi accident, kowa ya tsere, shi ne ya mutu. Ajali. Malamai suka ce wannan hadisi ya nuna mana yadda mutum zai samu shiga aljanna cikin sauƙi, babu hamayya, babu ƙeta, babu mugunta, babu rashin yadda. Mutum ya bi mai hanya ma iya sallam zai samu biyan bukata. Daga cikin fa'idojin wannan hadisi ya nuna mana alaƙar ɗan adam da mala'ika, ya nuna mana yadda sahabbai suke nuna daraja ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya nuna mana daraja ma'aiki sallam da yake ba mu labarin abin da ba wanda ya sani sai Allah. Allah ya bashi labari, ya ba mu labari a lokacin da ilimin zamani na wancan lokaci ba shi da iko ya ciro wannan ilimi a lokacin. Sai yanzu aka samu ɗan burbushinsa, yanzu ma burbushi suka samu bayani bi diqqa, precise information irin wannan sai Allah tabaraka wa ta'ala. To a ƙarshe wannan hadisi amana ce ga kowa, farko a kaina, sannan ga 'yan uwa ga baki ɗaya. Mutum ya ƙoƙari ya aiki da wannan abin da aka ambata, musamman abubuwan nan guda hudu wanda za su cire maka zambo, za su cire maka baƙin ciki. Kaga mutum ya shiga ɗakin ya ta bacci, wani ya shiga ɗakin yana ta baƙin ciki, ya kasa bacci, mai rayuwa. To kar ka manta Allah ya rubuta maka ajalinka da arzikinka da aikinka. Kai dai fatbi' sabab fa atba sababa, ba hanyar shiga samun wadata ka samu, Ya shiga gona, ka daki ƙasa, ka samu arziki. Tafi ina? Kasuwa, ka samu jari, ya karatu, ka yi aiki. To wannan ka fitar da kanka daga cikin mai tsangwama. Ka tafi ka nemo kuɗi, ka imani da kaddara. Ka zauna a gindin bishiya kana jira sai arziki jirgin ɗauko kuɗi. Wani ya zauna a bakin titi, aka ce, "Me kake jira?" Ya ce jira yake motar banki ta fashe ko ta yi accident ya samu rabansa. To shi da ya wannan Allah tuwa ya shi da ya wannan. To lallai bawan Allah wanda imani da kaddara ya je nema. Ka nema baka samu ba, yi haƙuri har Allah ya baka dai abin da zai baka. Kamar da wani bawan Allah da ya samu kuɗi yake faɗa, ba sai an faɗi sunansa ba. Oke, ba an faɗi sunansa, ba matsala idan na faɗa. Dangote ya ce lokacin da ya samu biliyan 12 zuwa 13, ya ce shi dai kawai a rubuce ne yana da kuɗi biliyan 12, 13 a rubuce, amma bai tabbatar ba. Sai je banki ya rubuta cek ɗin miliyan 10, dala miliyan 10 cash. Aka ɗauko masa, aka ɗauko kuɗin aka fito shi yasa a jika, ya buɗe buɗe mota sai aji. Da ya zo hotel ya ɗauko ya kai hotel ya ɗora akan gado ya baje, ya ce, "A yanzu na san ina da kuɗi." Shi abin da yake nufi, ya ce da bai yadda bayan da kuɗi, kada ka je a baka ma wani ya ce ba naka ba ne. Amma tun da aka bashi ya fito daga banki ya kawo ya aji, ya san tabbas kuɗinsa. To ashe kowa da kuɗinsa. Za ka ji na cewa shi bai gaji kuɗi ba, ba da kuɗin gado ya gada ba, sai dai ya fara from the scratch, daga farko ya fara. To haka Allah yake, ya ba wanda ya ga dama. Kai ma kana so Allah zai iya baka fiye da wannan. To almuhim, kada mutum ya kasance abin da ke nema a duniya kuɗi ƙarshe. Kuɗi ba kuma ne illa means, just a means. Me means? Wato sai a kiransa suna tool ne, kayan aiki ne kawai, ya kai ka ina? Aljanna. Wannan rayuwar ba kuma bace, za ka batta. Wanda suka fi mu ƙarfi a duniya sun tafi sun batta, wanda suka fi mu tara kuɗin sun tafi sun ba su, sun bar duniyar. To kai ma ka zo ka batta, me ka tara ko baka tara ba? To almuhim, tazawwad billadhi la budda minhu fa innal mauta miqatul ibadi. Ka samu guzuri da abin da yake dole, dole shine aikinka. Fa qul i'malu fa sallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Tayyib, za mu tsaya ne insha Allah, zan ba da dama inda akwai tambaya da ko biyu sai. Na'am.